Ubaid Malik kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na 6 mun tsaya ne a inda Nuru ta isa garin New York tare da Jakadi, yayin da Farhad da Afiya suke ta murna da ganinta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Zaune suke a ɗakin Farhad kan kujera, tana gyara mata gashinta da aka gama wankewa. Farhad ɗin na kwance jikinta tana mata surutunta fiye da rabi ba ta gane komai, sai dai kawai ta murmusa. Wata kalmar turancin idan ta ji ta bambara kwai. Ita ma Farhad wani lokacin ganin turancin na ba wa Nuru dariya, yasa idan suna tare turancin take mata, kuma so take ta iya saboda tana son Nuru ta dinga bata labari, amma saboda rashin turancin sai ya kama ba dama. Afiya ce ta shigo tana neman Nuru, ta ƙaraso ciki tana kallon su ta ce, "Za mu fitan shine kika jawo aikin gyara ma Farhad gashi? Ki aje, idan mun dawo a ƙarasa, ina son mu biya wani guri ne daga can." Rike hannun Nurun Farhad ta yi tana marerece fuska ta ce, "Laiwa, zan bi ku." Kallanta Nuru ta yi tare da sakin murmushi tana ɗaure mata gashin guri ɗaya ta ce, "Ki tambayi Afiya idan za ta je da ke, ni ma kin ga rakiya zan yi." Kallon Afiyan suke duk su duka a tare da sigar roƙo. Ta yi saurin girgiza kai tana cewa, "No, please Afiya, zan je." Girgiza kai ta yi tana kallon ta cikin kulawa ta ce, "Farhad, za mu yi yamma a can, sanyi zai sauka, kin san kuma ba kya son sanyi da yawa, so ki zauna a gida mu je mu dawo." Nuru jin ta yi kamar ta ce za ta zauna da Farhad ɗin, ta janyo ta tana shafa gaban goshin da ta ce, "Za mu dawo da wuri insha Allah, kin ji, kada ki ɓata fuska." Ɗaki Nuru ta koma ta sanya doguwar rigar da ta fita jikinta buɗewa, ta ɗaura gyalen rigar a kanta suka fito. Afiya na sanye da dogon jeans da riga mai tsayi har ƙasa, sai dai gefenta a tsage yake inda ake ganin dogon jeans ɗin. Har cikin mota Farhad ta rako su tana riƙe da hannun Nuru har suka shiga mota suka fice. Sai dare suka dawo, lokacin Farhad har ta fara bacci jikin Mom Sara. Tana jin su ta taso da gudu ta fada jikin Afiya tare da riƙo hannun Nuru da ke gajiye saboda yawon da suka yi na gurare neman wasu textbook na Afiyan. Kuma suka je salon aka yi wa Afiyan gyaran kafa, ita ma har da ita. Direct ɗaki suka nufa, Afiya ta fara shiga bayi alwala kafin ta fito, ita ma ta shiga ta yi wanka tare da alwala ta zo. Kusan a tare suka yi sallah, suna gamawa Afiya ta fara wucewa cin abinci kafin Nurin ta biyo ta a baya tare da Farhad da ke ta tambayin ina da ina suka je. Kamar koyaushe ita ta fara gamawa, amma saboda Afiya bata gama ba bata miƙe ba, don ganin kamar rashin girmamawa ne wa Afiyan da take kamar shugabarta na matsayi. Sai da Afiya ta gama suka miƙe dukkaninsu suka yi ɗaki. Afiya ɗakin ta ta wuce, ita kuma Nuru da Farhad ɗakin ta ta raka ta, ta sauya mata kayan bacci. Ta kai ta tayo brush suka dawo ɗakin su, ta kwantar da ita gefen Afiya kan gado kafin ita ma ta dawo kujera ta kwanta tana rufe idanuwanta saboda Afiya tuni ta fara bacci don a gajiye suke. Washe gari da ɗinsu zai dawo, don haka gidan a natse yake, ana ta gyara da girki iri-iri, abincin da aka san su yake ci, don shi mutum ne da bai cika cin abinci mai maiƙo ba, ma'ana soyayyen abu bai dame sa ba, ko dai dafaffe ko wanda aka gasa. Cikin farin ciki Farha take da dawowan dadinta, haka ma Afiyan, don haka da wuri ta dawo school saboda yau ta san tare da dad ɗin za su ci lunch, don baya tafiyan dare, yawanci da wuri yake dawowa idan ya yi tafiya, musamman irin wannan da ya daɗe. Ƙarfe 2:30 da mintuna 4 jirginsa ya sauka. Suna zaune a babban falo suna kallon wani fim da Nuru. Afiya ce ke fassara mata me suke cewa. Tana gyaɗa kai a hankali saboda kallon ma kamar na dole ne take yi. Afiyan ce ta saka ta zaman dole, amma ita ta fi jin daɗin zaman ɗaki. Suna jin diran motan isowan shi da sauri suka miƙe. Farhad da gudu ta yi ƙasa tana kiran sunansa, tana isa ya yi sama da ita yana sake mata wani irin murmushi da ya kusa sumar da Nuru da ta ɗan waiwayo setin ƙofar, idanuwanta suka sauka a kan shi. Da sauri ta ɗauka kanta daga gurin tana sauke kai, ta yi saurin miƙewa tana barin falon. Tsoro na mamaye zuciyarta don tabbas laifi ne yi wa jinin sarautar Dela kallon ƙuri, bare shi da yake Malik guda na Dela Giza. Don haka hanyar ɗaki ta kama, har ƙafafuwanta na ɗan harɗewa saboda tsoron kallon da ta yi masa, wanda ta kasa gane laifin ne ya tsorata ta ko kuwa. Tana shiga toilet ta wuce, tana shigewa ta rufo. Afiyar ma riƙo hannunsa ta yi tare da ɗorawa a goshinta ta ce, "Abal, sannu, barka da dawowa." Kallon ta yi da fararen idanuwansa masu maiƙo a ciki, wani ɓoyayyen annurin ganinta cikin natsuwa da ta samu na bayyanuwa cikin ransa. Ya buɗe baki cikin muryarsa mai daɗi da sirkin mulki da iko na koda yaushe ya ce, "Da akwai wani sirrin ɓoyayyen farin ciki da nake gani ne akan fuskar Afiya Ubaid Malik?" Wani murmushin farin ciki ta saki.
Suna yowa cikin falo ta ce, "Sirrin na farin cikin dawowan Abal ɗin Afiya ne. Daddy, ba na dawowanka ba ne kawai. Afiya ta samu best friend, yanzu tana surutu da Nuru a cikin gidan nan. Amma Daddy, ni dai Nuru tawa ce, saboda tana da girma irin na Afiya ne suke friends." Kallon bakin Farhat ɗin yayi yana sauke ta cikin falon ya ce, Farhat, ina ga you are talkative a nan." Masu aikin gidan ne suka jero, Mom Sara ce a gaba, suka rurrusuna suna masa barka da dawowa cikin tsananin girmamawa ba tare da kowannensu ya ɗago kai ba. Ya ɗaga musu kai kawai suka juya suka bar falon, wanda idan ba aiki suka shigo ba babu mai shigowa sai Mom Sara. Har sama Farhat ta bishi, ita kuma Afiya ta ja akwatinsa ta bishi da su iyakacin su falo. Ka'ida babu mai shiga master bedroom ɗinsa sai matarsa Laila, don haka ko su 'ya'yansa ba su taɓa shiga ba bare su san yaya yake. Suna sakkowa ɗaki Afiya ta nufa inda ta samu Nuru zaune tana kallon window inda take hangen library ɗin karatun su Afiya. Sai da ta zo nan take jin tabbas ashe ilimin boko mai yawa yana da amfani, tun da gashi yanzu a cikin su ta koma tamkar wani kurma, ba magana sai dai a kwatanta mata saboda duhun rashin ilimin bokon. Dafa ta Afiya ta yi tana cewa, "Nuru, baki zo kin yi wa Dad barka da dawowa ba, gashi har ya shige, sai ya fito cin abinci kenan ko?" Waiwayowa ta yi ta kalli Afiyan tare da ɗauke kai ta ce, "Daraja na bai kai na je gabansa har na tsaya na gaishe sa ba." Murmushi kawai Afiya ta yi tana nufar mirror ta ce, "Nuru, kina son da kusa da darajar ki a nan gidan. Me yasa har yanzu kin kasa sakin jiki da mu, ki kula da ƙaunar da muke miki? Haka muke jin ki tamkar jinin mu. Farhat na miki kallon yar uwa kamar ta jini, amma koyaushe kina mata abubuwan da ke sa tana tuna akwai bambanci mai girma a tsakaninku. Na yi duk iya yadda zan yi, ni ma na nuna miki irin ƙaunar da muke miki. Mun ɗauke ki yar uwa, amma san kin kasa sakewa da ni. Ni ma me yasa? Ba kya jin daɗin zama da mu ne? Rayuwarmu bai miki ba ne?" Tsoro Nuru ta jina shigarta na maganganun Afiya ɗin. Ta juyo ta kalli tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ko ɗaya babu, wannan sabo ne kawai. Matsala ta ina da wuyan sabawa da waje, amma wallahi ina jin Farhat kamar Maryam. Babu wani abu da bai min ba anan, hasali ma wani irin girma ne kuke da shi a guna wanda yasa ba zan iya sakewa ba, saboda tamkar rashin girmamawa ne." A hankali Afiya ta dawo ta kama hannunta tana cewa, "Kar na sake jin wannan, zo ki raka ni gurin karatu, daga nan zan fara koya miki Turanci." Binta ta yi zuwa library ɗinsu da ke da wani irin girma da tsari da kyau, ga littafai ko wani shagon sai da littafan albarka. Zama suka yi akan wasu kujeru masu kyau da taushi. Afiya ta ɗauko wani littafi tana ajiyewa gaban Nurin ta ce, "Ki yi kallon zanen da ke cikin wannan littafin kafin na gama karanta wani abu da ke cikin wancan littafin na hannuna. Idan na gama zan fara koya miki." Karɓa ta yi tana ɓoyayyen murmushi akan fuskarta, jin wai ta yi kallon zane, tsabar toshewar kanta kenan, kamar wata yarinya kamar su Maryam. Buɗewa ta fara yi tana kallo, ai kuwa zanen ne a ciki na dabbobi da sunayensu irin su biri, doki, kare, mage, zomo har da su ɓera. Abin sai ya so bata dariya, ta murmusa har sai da haƙoranta suka bayyana. Afiya na lura da ita, sai yanayin Nurin ya sa ta ɓoyayyar dariya. Sun daɗe a can sai da Afiya ta duba agogo ta ga lokacin fitowar Dad ɗinsu yayi, ya sa ta aje karatun tana kallon Nuru da ta dage tana kallon dabbobin duniya wa'inda wasu ma bata taɓa sanin akwai ba bare ganin su. Sai take kallon abin cike da mamaki da burgewa, fuskar ta ma na nuna hakan. Afiya ta dafa littafin tana cewa, "Mu je, sai kuma gobe mu dawo ki ɗora daga inda kika tsaya." Murmushi Nuru ta sake ta ce, "Ina son sanin sunayensu duka." "Kar ki damu, ko Farhat za ta koya miki wannan. Yanzu dai mu je, ina jin yunwa." Fitowa suka yi, Nuru na sake wanyewa da katon gidan saboda sai yau tun zuwanta ta fito ta zagaya cikinsa. Afiya kuwa sai sake mata bayanin komai take yi tana nuna mata. Suna shigowa, Malik Ubaid na gab da shigewa dining room tare da Farhat gefensa. Cikin sauri Afiya ta ce, "Dad, Nuru na gaishe ka." Jin haka yasa Nuru saurin durƙusawa, muryarta na rawa ta ce, "Barka da fitowa," cikin yarensu saboda a rikice take bata ma san wani kalar yare ne yake ji ba ko yake amfani da shi. Ba tare da ya juyo ba ko ya tsaya, ya ɗaga kai tare da ƙarasa shigewa yana fiddo hannuwansa da ke zube cikin aljihun ƙananan kayan da ke jikinsa dark blue da suka fiddo hasken fuskarsa da asalinsa. Miƙewa Nuru ta yi kanta a ƙasa ta nufi hanyar ƙaramin falon da za ta je ɗakinsu. Ta shigewarta don ta san ba ma abu ne mai yiwuwa cin abincinta da su Afiya a yau ba. Ita ma Afiyan bayan wucewar Nuru bata damu ba da cewan ta zo cin abincin saboda ba abu ne mai yiwuwa cin abinci a tebul ɗaya da Malik Ubaid idan ba su 'ya'yansa ba.
Sai dai ko matarsa ko iyayensa ko 'yan uwansa, akwai wa'inda baya yiwuwa cin abinci tebul ɗaya da shi. Don haka ta wuce dining room ɗin tare da kallon Fana, ta ce idan ta gama serving ɗinsu ta haɗa abinci a tire a kai wa Nuru ɗaki. Sun ci abinci sun gama, ya koma sama inda suka bisa suka zauna falon shi don ba su lokacin sa na magana. Jin idan akwai wani abin, sai dai duk rabin zancen su na Nuru ne, wanda ya sa shi mamakin irin shakuwan cikin lokaci kankani da suka yi da ƙaunar da suke mata, wanda ya sa shi jin ai shi kenan, tunda sun samu wadda suke so, yanzu ya samu daman kansa. Tunda insha Allahu hakan ya nuna ba damuwa yanzu a tare da su, musamman Afiya. Dama ita Farhat tuni bata damu da tafiyan mom ɗinsu ba, saboda bata san me hakan ke nufi ba takamaimai. Ko da Afiya ta shigo ɗaki, Nura na sallar la'asar, ita ma toilet ta wuce don alola. A hankali a hankali Afiya ta fara saka Nura sakewa da su sosai, tana dariya yanzu a cikin su. Tana iya kwanciya akan gado ɗaya tare da Afiya tare da Farhad a tsakiyansu, wadda ita ma shakuwanta da Nurin ya nunku fiye da farko. Duk wani aikin gidan a hankali ta fara sabawa da saka hannunta, musamman ɓangaren girki sosai take taya su don tana son iyawa, har dai ɓangaren baking, haka ma gyaran ɗakin su da na Farhad tuni ta ƙarfe ita take yi, sai hakan ya sake janyo mata ƙauna a gurin masu aikin. Duk wannan hidimar da take yi a gidan bata sake haɗa hanya da ko inuwar daɗin su ba bare ganin sa. Dama idan yana nan masu aiki ba sa wulƙitawa. To dama ita ta san babu wani bambanci na matsayi tsakaninta da masu aiki, shi yasa ita ma idan yana gida tana ɗaki ko library gurin karatun da Afiya ke koya mata, wanda ba laifi tana ɗan fahimta. A haka lokaci ya ƙara ci gaba da ja sosai, tuni sauyi ya shigo rayuwarta ta sauyin jiki da lafiya tare da ilmantuwa, don kuwa Turanci yanzu kamar yaƙi haka take gwadawa suna dariya ita da su, musamman idan tana son ba da labarin abu. To ko yaya watso shi take yi. Ganin hakan ya sa Afiya yanke shawarar yi wa dad ɗinta maganar son a saka Nura a makaranta, don ita take koya mata, yanzu karatunta ya fara ɗaukan zafi, tana da buƙatar mai da hankali. Lokacin da ta yi wa dad ɗin maganar, kai tsaye ce ta faɗa wa Umar, babban amintaccen yaronsa. Ai kuwa tana yi wa Umar waya, babu ɓata lokaci aka nema wa Nurin admission a wata school da ke kusa da ta Farhat, inda za ta fara daga farko. Da farko ta so zamewa zuwa makarantar saboda ganin kamar samun damar ya yi yawa, sai da Afiya ta takura mata tare da bata ƙwarin gwiwan yin karatun tare da kwaɗaita mata fica mai kyau na masu ilimi. Ranar farko da ta fara zuwa, da ƙyar ta iya bawa kanta ƙwarin gwiwar fahimtar kalmar da ake faɗa, amma haka ta dawo bata wani fahimci komai ba. Shi yasa a saɓule ta dawo, direba na aje ta, tana shigowa ɗaki ta wuce ta zube kan gado ta kife kanta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Afiya, za ku yi asaran kuɗi ne kawai, ba na saka ran kaina zai iya ɗaukan karatu irin wannan." To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka fa a nan muka kawo ƙarshen kashi na 7, sai ku biyo mu a ci gaban shi don jin ya za ta kaya. Ga dai Nura ta fara zuwa makaranta.